Bismillahir Rahmanir Rahim. Gudun gara. Kashi na 7.
Shiru ta na wasu ‘yan mintuna tana tunani, can kuma sai ta ce, "A gaskiya ba ni da wani zaɓi, sai dai ina ga bai kamata a kashe kuɗaɗen nan baki ɗaya ba. Ke da idanunki da kin ga irin kayayyakin da na dawo da su daga tafiyan nan. Da wannan dalilin nake ganin babu amfanin sake lodo min wasu suturin da zan daɗe ban fita kansu ba." Ta yi shiru na wasu ‘yan daƙiƙu sannan ta ci gaba da magana. "Ki cire 500,000 a cikin kuɗin, ki raba wa Abba da Umma 300,000. Ki ba Badiya 50,000, Maryam 50,000, ke kuma ki ɗauki 100,000." Allahu akbar kabiran. Habiba ta ƙwalla kabbara mai ƙarfi saboda tsananin murnar da ya cika mata zuciya. Lokaci ɗaya kuma ta fara zubo kalaman godiya da yabo kamar za ta ari baki. Diyan da Khadija ta so ta bar godiyar haka su ci gaba da magana da suke yi ta gagara nutsuwa. Daga ƙarshe dai Khadija ta katse waya tana wa Habiba dariya. Wayannan maganganu da suka yi su suka ƙara kwantar mata da hankali. Ta yi watsi da tunanin damuwar komai ta fuskanci abin da yake gabanta. Ko kafin baban Imran ya kai yara makaranta ya dawo, har ta haɗa musu lafiyayyen abin karyawa. Ta yi wanka tsaf, ta tsala kwalliya cikin riga da siket na atamfar sufa. Ko da ya dawo ya ji daɗi sosai ganin yadda ta saki fuskarta. Haka ya biye mata suka yi ta arerewa kamar wasu ƙananan yara. Da ƙyar ta yakice shi ya tafi kasuwa, lokacin misalin ƙarfe 11:15 na safe. Tana ‘yan aikace-aikacenta take tunanin ya kamata ta sa a nemo mata mai aiki. Duk da dai zuciyarta cike take da tsoro da tare da maimaito mummunan ƙaddarar da ta afku tsakanin mijinta da Jamila. Tana fatan idan Allah ya yarda hakan ba za ta sake faruwa ba. Kuma da yake an ce haihuwa ɗaya horon mahaifa, tabbas ita ma za ta yi matuƙar taka tsantsan, ta kiyaye don ganin hakan ba ta sake faruwa ba. Ko kuma kawai ta sa a nemo mata ‘yar dattijuwa haka, wacce za ta je gidanta da safe, ta yi mata da aikace-aikacen da take buƙata, zuwa azahar ta yi tafiyarta. Don gaskiya abin da ya faru tsakaninsa da Jamila, duk da ta sani yana cikin zanen ƙaddararsu, abu ne da bata jin za ta iya sake sakankancewa da wata mai aikin, har ta riƙe ta kamar ‘yar uwa. Ƙarfe 3:40 na yammacin ranar suka bar gidan zuwa filin jirgin ƙasa. Ƙarfe 4 daidai jirgin sai tashi zuwa Abuja. Fuskokin yaran cike da farin cikin da yake dankare da zukatansu, saboda sun daɗe ba su yi tafiya mai ɗan nisa tare da iyayensu ba. Watannin baya labarin aure tsakanin Jamila da baban Imran ana yin sa ne a waiwai. A yanzu da mazaje da yawa suka ji wa matayensu da labarin ɗaura auren da aka yi bayan sallar Isha'i, da kuma cingam ɗin gayyatar da Inna Jamila ta yi ta aika wa makwabtawa shekarar ranar ɗaurin auren, ya sa makwabta suka ƙara tabbatar da gaskiyar zancen. Matan unguwar da yawa sun shiga cikin tsoro da taraddadin al'amarin da suke ganin shi a matsayin cin amana mai girma, yayin da wani ɓangare na matan unguwar kuma suke ta Allah ya ƙara ga Khadija, dan tun asali sun yi hasashen hakan zai iya faruwa. Wani ɓangare na matan kuma duk da sun jijjiga su masu tawakkali ne. Kalmar wani baya taɓa auren matar wani suka ɗauka suka liƙa wa al'amarin suka ci gaba da harkokinsu. Rashin samun wayar Khadija da matan unguwa ba sa yi, da kuma tashin da suka yi a gidan bakatata ba tare da sanin inda suka koma ba, shi ya taka muhimmiyar rawa gurin daƙile gulma da munafunci tsakanin gidajen biyu. Don haka duk kara kaina da munafukai suka dinga yi tsakanin Inna Jamila da ita kanta Jamilan ne. Kowa da irin maganganun da zai je musu da shi. Kuma wani kyan tunani da suka shi ne, daga Jamila har innanta suka haɗe kai suka kulle bakunan su tsaf. Duk wacce za ta je musu da wani gulma ko kuma zancen su tashi su nemi taimako don kan Jamila ta yi bora a gidan miji. Ba su taɓa mai da hankali ga zancen ba. Dariya kawai suke yi su yi godiya, daga haka ba sa sake cewa komai, har munafukar ta tattara kafafunta ta tafi. Ranar biki kuwa, gidan yayi wani irin mugun cika ne da ita kanta Inna Ladidi bata taɓa tsammanin gidan zai yi ba. Da yake kuma baban Imran ya sakar musu komai a wadace har fiye da yadda za su buƙata, shi yasa suka yi harkar bikin cikin girma da aji, an ci an sha a wadace. Ko da yamma tai kuwa da yawan motocin da suka je ɗauka amarya sai da wasu suka bi motocin haya. Da yawan masu zuwa ba don Allah za su je ba, za su je ne kawai don su ga halin da Khadija take ciki, saboda a bayyane take, in dai kin taɓa wata hulɗa da Khadija a baya, yadda take shan alwashi akan mijinta ta cika bakin tabbas halayensa sun sha bamban da kowane namiji, a bayyane yake. Za su je ko da su ga a wani hali take ciki, har yanzu tana nan akan bakanta namiji ɗan aljanna ne, ko ko yayi mata garan bawul. Sai dai abin bakin ciki da takaici ga mafiya yawan waɗanda suka je kai amarya Jamila, shine ganin babban ɓangaren apartment ɗin uwar gida a rufe. Da farko ma sun ɗauka tana cike da ‘yan uwanta, amma ko da suka tunkari ɓangaren, nan take Habibu mai ba fulawa ruwa ya tabbatar musu da bata nan. Suna Abuja ita da Alhaji da yara, sai ranar Monday za su dawo. Wannan amsa ba 'yan tsegumi kaɗai ya katse wa jiki ba, hatta amarya Jamila da iyayenta sai da jikinsu ya sanyi kalau, gwiwoyinsu a sake, zakatansu cike da tunanin irin zaman da ‘yarsu za ta yi a gidan. Suka ja kafafuwansu zuwa ɓangaren da aka nuna musu na Jamila.
Ɓangaren da tun daga ƙofar shiga suka tabbatar Khadija ta gama shan gaban Jamila ko ta wani ɓangare. Dan haɗin ma ai ba na haɗi ba ne. Zuwa bayan sallar isha waɗanda suka kai amarya duk sun tattara sun yi tafiyar su. Iyayenta da makusantanta ne suka tsaya don ƙara gyara mata ɓangarenta. Bayan sun gama kuma ƙunsu da kwarkwata suka yi mata sallama suka bar gidan. Dama tsananin rawar kai ya sa Jamila sallama ƙawayenta tun daga can gidansu. Ta faɗa musu mijinta dattijo ne. Baya so kuma ba zai jure duk wasu abubuwa na al'adar ƙawayen amarya ba. Da haka ta ɗauki 100,000 da ya bata na ƙawayen ta danƙa musu. Su kuwa tun da suka dafe kuɗi suka raba a tsakaninsu, ko rakiya zuwa gidan mijin ma ba kowace ce ta yi mata ba. Ƙarfe 9:30 na dare, duk da akwai wutar lantarki a ko'ina na cikin gidan, matsanancin tsoro ya cika mata ciki. Ga wata wawuyar yunwa da tun ɗazu take kai mata karo, ta ƙi cin komai a can gidansu. Dan ta sha alwashin shiga kundin tarihi na amaryar da za ta fara cinye kazar ta sukutun da guda a daren farko. Sai kuma gashi al'amarin na neman juya mata baya. Bata ga idanun mijinta ba, balle katuwar kazar da ta saka ran zai kawo mata. Tun tana zaune a tsakiyar gado bata san sanda ta sauka ƙasa ba. Lallaɓin da ke kanta ta yaye ta yi wurgi da shi akan gado. Ta fara zagaye tsakar ɗakin hankalinta a tashe. Daga bisani kuma ta warshi wayarta da take aje a gefen gado. Ta lalubo lambar baban Imran ta danna masa kira. A can ɓangaren su kuwa kamar ya san za ta neme shi. Ta misalin 8 na dare ya kashe waya sai ya kwanta. A cewarsa kansa na yi masa ciwo. Da haka duk kiran da Jamila take masa ba ɗaya da ya shiga. Har ta lalubo lambar Khadija za ta kira, sai kuma kirjinta ya buga daram. Zuciyarta cike da tunanin idan ta kira ta me za ta ce. Bayan tunda mummunan al'amarin ya faru haka Khadijan ta kama su ido na ganin ido, ba su ƙara magana ba ko a waya, ba su ƙara haɗa idanu ba. Bayan kuma abin da ya faru na aure mata miji da ta yi a yanzu, in dai ba neman bala'i take yi da ita ba, me za ta ce wa Khadija idan ta kira ta? Jikinta a sanyaye ta lalubo lambar innata ta danna mata kira. Ta fara dangin kenan daga can ƙofar falonta ta ji ana danna mata ƙararrawar da ke alamanta akwai baƙo a ƙofar ɗakin. Da haka ta katse kiran da take yi wa innata. Ta yayi mayafinta ta rufa a kanta ta fita zuwa falo da sauri. Numfashin samun nutsuwa take saukewa akai-akai, duk daga tsammaninta baban Imran ne ya dawo a daren. Sai dai tana buɗe ƙofar wa za ta gani, Malam Nuhu ne, direban da ya kwashe tsawon shekaru 5 yana aiki a gidan. Musaya kallo suka shi da ita na wasu 'yan daƙiƙu, sai kuma ya saukar da ƙwayoyin idanunsa ƙasa ya ce, "Barka da dare Hajiya Jamila." Ya faɗa da muryarsa a tsaitsaye. Kafin ta amsa ya ci gaba da cewa, "Ashe tun misalin ƙarfe 7:30 na dare Alhaji ya aiko min da saƙo, kan cewa in je in karɓo muku abinci da ke da baƙinki. Amma da yake na sha maganin mura na kwanta ban ga saƙon ba sai ɗazun nan. Shi yasa na je na karɓo, ga abincin." Ya ƙarasa magana tare da miƙa mata ledoji masu ɗauke da tambarin ƙayataccen gidan abinci. Kamar wacce aka tsamo daga ruwan ƙanƙara, haka ta miƙa hannunta sanyi ƙalau ta karɓi ledojin. Ko na gode bata iya furta masa ba, ta mayar da ƙofar ta rufe. Tana kaiwa tsakiyar falon ta saki ledojin akan kujera. Ta saki ƙaƙƙarfan kuka, da sassarfa ta wuce zuwa ɗakinta ta ɗauki wayarta da ta ajiye, ta sake danna wa lamba inna ta kira, ba tare da duba tsalawar da dare ya fara yi ba. "Jamila, lafiya kuwa? Me yake faruwa? Kukan me kike yi?" Innata ta jera mata tambayoyin hankalinta a tashe. "Inna, babu kowa a gidan fa sai ni kaɗai, tsoro nake ji. Ki zo ko kuma ni da komo gida." Maganganun da ta jero kenan cikin kuka da rawar murya, sannan ta wurge da wayar. Ta cusa kanta tsakanin cinyoyinta ta ci gaba da rusa kuka. Bata san iya tsawon adadin lokacin da ta ɗauka tana wannan kukan ba. Kamar a mafarki ta fara jin ƙararrawar ƙofar ɗakin a karo na biyu. Kamar ba za ta tashi ba, sai kuma tunanin ko inna ta ce ta zo, ya sa ta miƙe da saurin gaske ta fice zuwa falo. Fuskar ta dama-dama da hawaye da majina, kuma bata damu ta share ba. A haka ta buɗe ƙofar, zuciyarta cike da fatan ganin innata, wacce da daɗi ba daɗi suke kitsawa su rufe tare. Idanuwanta ne suka faɗa cikin na Inna Asabe, ƙanwar innata. Duk da dai ba haka aka so ba, ƙanin miji ya fi miji kyau, amma da dama-dama. Da saurin gaske ta faɗa jikin Inna Asabe, ta rukunkume ta tare da ƙara fashewa da wani ƙaƙƙarfan kuka. Zuciyarta cunkushe da baƙin ciki da damuwar irin wannan mummunan wulaƙanci da tozarcin da aka yi mata. Kafin Inna Asabe ta ce komai, hannun Jamila ta kama suka shiga cikin falon. Akan kujera ta zaunar da Jamila, sannan ta mai da ƙofar falon ta rufe har da murza mukulli. Yanzu dai kin fara ganin irin abin da nake ƙoƙarin sanar da ke da yayi Ladidi ko?" Inna Asabe ta faɗa bayan ta koma kusa da Jamila ta zauna. Ita dai Jamila bata ce komai ba, sai ƙarfin kukanta da take ragewa a hankali, har ya zama sheƙa kawai take yi. Cikin nutsuwa Asabe ta ci gaba da magana. "Kin ga Jamila, ke da kanki kin sani tsakanina da ke ƙauna ce ta tsakani da Allah, kuma irin ta ‘ya da uwa. Ba komai nake duba fa face girman zumunci.
Shi yasa yadda zan bugi ƙirji na yi wa Asiya yadda na haifa hidima, haka zan bugi ƙirji ne miki a matsayin ki na 'yar yayata. Dan a cewar wasu malamai ke ce yadda zan dafa kafaɗinta ranar lahira na shiga aljanna. Da haka in dai zaki ji ta tawa, ki ƙyale yayi Ladidi da duk wasu zantukanta na cewa Khadija ta yi muku halacci. Ki tashi tsaye ki nema wa kanki mafita da hanya mai bullewa. Ta ja ni nauyi a zuciya, sannan ta ci gaba da cewa, ni kaina na shaida irin halaccin da Khadija ta yi miki, amma a wannan ɓangaren magana ake yi ta zaman kishiya da kishiya. Zama ne za ku yi shi ƙarƙashin inuwa ɗaya da matsayi ɗaya. Wallahi ko da ke kanwata da kuka fito ciki ɗaya, yana tabbatar miki zama ne za ku yi shi na kowa tashi ta fashe shi. Ato, idan baki tashi tsaye ba, kina je kina gani garin kallon ruwa kwaɗo zai miki kafa. Wacce magana da kanwata ta taɓa rubuta kwanakin baya na ci gaba da zaman ki yar wanke-wanke a gidan nan, sannan a hankali zai tabbata a kanki. Ta miƙe tsaye da nufin zuwa bayi. Karab idanuwanta suka faɗa kan ledojin abincin da aka kawo wa Jamila, ta zuba su akan kujera. Ta kalli Jamilan ta ce, "Me wancan nake gani kamar ledojin abinci?" Sai kuma ta ƙarasa da sauri kusa da ledojin. "Wa ya kawo miki?" Ta sake jefa mata tambaya ba tare da jiran amsar farko ba. "Direba ne ya kawo ɗazu, wayan ji baban Imran." Jamila ta amsa bakinta a gaba. Fitsarin da Inna Asabe bata je ba kenan, saboda ta buɗe leda ɗaya na abincin ta ga lafiyayyar shinkafa ce da ta ci kayan haɗi. Sai turaren zafi take tana fitar da wani daddaɗan ƙamshin kayayyakin ɗanɗano. Robobin take away manya guda 12 cif da abinci. A wata leda daban kuma naman kaji ne da suka sha gashin yaji da albasa da kabeji. Mukut, ta haɗe wani kakkauran yahu. Lokaci ɗaya miyan bakin ta ya tsinke tsilulu saboda tsabar kwaɗayi. Ita a duniya tana bala'in son nama. A ce wata nama baya taɓa ginsarta. Duk wadaƙar da suka yi da nama da kaji a wannan bikin, ganin wannan nama ya dawo mata da kwaɗayinta sabo fil. A nan tsakar ɗakin ta yi zaman ‘yan bori tana lashe baki. Jikinta har rawa yake yi, ta ɗauko ƙatoton tsokar kaza ta tura a baki. Harshenta da ya gauraye da zaƙin magi da kayan haɗi zau, ya sa ta fara murgina kai gefe da gefe, saboda yadda daɗi ke kai mata karo. Lokaci ɗaya ta fara sambatun daɗi, ta kamo nan ta saki can. Tana yi tana ƙara yagan naman tana cusawa a baki. Ai in faɗa miki Jamila. Kai, daɗina da auren mai kuɗi kenan fa. Ko zaki kuka zaki ne a gaban soyayyen kaji da kwai. Ba kamar auren matsiyaci talaka ba. Da sai dai ki kuka gaban hayaƙi da busasshen tuwo.
Inna Asabe bata tashi daga gaban kazan nan ba sai da ta ci ta yi nak. Sannan ta miƙe tsaye tana hamdala ga Rabbil Izzati. Bayan haka ta saki wata katuwar gyatsa alamun ƙoshi har wuya. Sai kuma ta mai da idanunta kan Jamila da tun ɗazu take kallonta. Irin kallon nan na bayyana takaici ƙarara. Ta ɗan saki dariya a wayance kamar bata fahimci irin kallon da Jamilan ke mata ba. Ta ce, "Ni fa kin san ido na idon nama. In dai da nama bana taɓa samun nutsuwa sai na take ciki na. In miƙo miki shinkafa ne ko na miƙo miki ragowar naman ki cinye? Naman da kika cinye kaso 2 cikin 3 shine zaki ce ki miƙo min ragowar in cinye?" Jamila ta yi magana cike da fitsara. "To kar ki ci, kar Allah ya sa ki ci, Jamila." Inna Asabe ta faɗa cikin ɓacin rai. Kafin Jamila ta yi magana ta sake cewa, "Ni bari in je in ajiye, idan ciki na ya sassauta sai in ƙarasa cinyewa, ko kuma gobe da asuba in ci. Ki an banda ma shegen kwaɗayi irin naki, wace amarya ce kika ga tana iya cin nama a daren aurenta na farko? Ni dai zan ci." Jamila ta faɗa bakin na a gaba. Cikin fushi Inna Asabe ta dangwar mata da ledan naman a gabanta. Ta ja gefe tana sakin ƙananun maganganu. "Matsala ta da ke kenan, ɗan banzan rowa ga rainin bala'i. In ban da ke ‘'yar banzan yarinya ce, menene a cikin naman kaza? Ca nake ko a bikin nan da bakin ki yake faɗa min manyan kajin agric guda 30 Alhaji ya aiko muku da shi. Kuma in ban da wawanci da rowa haɗi da rashin tunani, tunda Allah ya miki gyaɗar dogo kika auri Alhaji Ibrahim, ai ke kin san naman kaza sai kin gaji da shi. To menene a cikin dan na cinye wa'annan 'yan kajin da ba su wuce guda biyu ba? Ni dai dan Allah a bar maganan nan haka, Allah ya baki haƙuri inna. Yanzu dai ta ina kike ganin za a fara neman min taimakon?" Jamila ta yi saurin katse ta bayan ta tuno masifaffen mita da naci irin na Inna Asabe. Da in ba sa aka ci ba, sai ta kwana ta yi ne tana nacin magana kan ɗan wannan abin da ya faru. Inna bata amsa ta ba ta wuce cikin ɗaki. Har ta zaci fushin ta ci gaba da yi. Can kuma sai gata ta fito daga cikin ɗakin tana gyaran ɗaurin zani, alamun dai bayi ta fito. Nesa kaɗan Jamila ta zauna ta fara magana. "Batun neman taimakon, ai kuɗi zaki saki Jamila. Ki buɗe bakin jaka a yi wa malam yayyafin alkhairi. Ina tabbatar miki cikin ƙanƙanin lokaci za a sha miki kan mijinki. Ya fara daidaita duk wani al'amarinki da na uwar 'ya'yansa. Kuma har ga Allah baki da laifi kan haka. Tunda dama ai matsayin ku ɗaya ne a yanzu." Jamila ta yi shiru cikin tunani, can kuma sai ta ce, "Inna Asabe, a yanzu dai gaskiya bani da kuɗi wadatattu a hannuna. Kuɗaɗen da ya bani duk na gama kashe su.
Ragowar 25,000 ne kawai nake da. Amma ina ga zan baki 20,000. A fara aikin kafin Alhaji ya dawo. Zan san ƙaryar da zan masa yake bani kuɗi masu ɗan kauri sai in dinga aiko miki da su. To ba damuwa, Allah ya sa mu dace. Amin. Amma Inna Asabe, kina ganin za a samu biyan buƙata kuwa? Jamila ta yi mata tambaya cikin tantama. Kin san fa ita ma Inna ta aika a nemo min taimako ta hannun aminiyarta Inna Jummai. To ina tsoro kar a haɗa aiki biyu ya zama duk sun tashi a banza. Dan ba tun yau ba na taɓa jin an ce wasu malaman ba sa so a haɗa musu aiki da wani malamin. Ki kwantar da hankalinki Jamila. Shi al'amarin neman taimako, kariya ko tsarin kai ko kuma neman ɗaukaka san baya yawa. Abu ɗaya ake so mutum ya shi ne daga sanda kika tabbatar kin dace da ƙwararren malami, to ki yi ƙoƙarin zubar da kowane irin baragurbin malami ki kama dahir. Shi wannan malamin da zan je nema miki taimako gurinsa, shi ne wanda ya yi wa Raliya aiki akan zubar jinin da kishiyarta ta sakar mata na tsawon shekara guda. Cikin hukuncin Allah da buwayarsa a ƙanƙanin lokaci komai ya zama tarihi. Gaskiya Malam Gwani ya ci sunansa. Gwani ne na gaske. Da so samu ne wata rana can gaba mu ziyarci gurinsa ni da ke. Za ki tabbatar da abubuwan da na faɗa miki a kansa. To shi kenan inna, babu damuwa. Allah ya sa mu dace da biyan buƙata. Amin summa amin. Nan falon suka ci gaba da zama. Jamila ta ci roba ɗaya na abinci bayan ta gama cinye ragowar naman. Kunnuwa bibbi ta buɗe tana ƙara sauraron Inna Asabe da take ƙara nusar da ita kan muhimmancin neman taimako a gurin malamai. A wannan zamanin da kike gani ba a zama haka. Ko kina da kyau ki ƙara da wanka. Ita kanta Khadija na tabbatar ba haka take zaune hannu na dukan cinya ba. Da sauri Jamila ta katse ta da cewa, "Inna, a iya tsawon shekarun da na ɗauka tare da Momi, gaskiya ban taɓa ji ko ganin ta yi aiki da wasu magunguna makamantan haka ba." Ja can da Allah sakariya. Inna Asabe ta katse ta cikin tsawa. Aka ce miki ko tana bin malaman zaunar da ke za ta faɗa miki? To idan ma da can ba ta bin malamai, to yanzu kam ta fara. Don ko rantsuwa ne babu kafara, wannan juya bayan da mijinki ya miki ba banza ba. Duk da dai ga yadda kaddara auren naku ta kasance. Amma wani namiji lafiyayyen mai hankali ne za a ɗaura masa aure da yarinya ɗanya cikal kamar ki, ya tsallake ya ɗauki tsohuwar mace su tafi yawon shaƙatawa? Ko ki yadda ko kai ki yadda, Khadija ba haka ta bar mijin nan naku ba. Za kuma ki ce na faɗa miki. Ita dai Jamila bata sake cewa komai ba, ta yi shiru tana jujjuya maganganun Inna Asabe a cikin ranta. Har suka bar falon zuwa cikin ɗakin baccinta da misalin ƙarfe 12:15 na dare. Zuciyarta cike take da sake-sake mabambanta. Washe gari da sassafe Inna Asabe tana karya ta karɓi kuɗin da Jamila ta ce mata za ta bayar, ta fice daga gidan. Tun misalin ƙarfe 8:30 na safe. Ba ita ta koma ba sai misalin ƙarfe 4:40 na yammaci. Da mamaki sosai a fuskar Jamila take kallonta. Inna Asabe, ina kika shige ne? Tun ɗazu Inna take ta kiran wayata wai ta kasa samun ki a waya. Ina kika je? Tana buƙatar ganin ki da gaggawa. Daga ƙarshe dai sai ƙarya na san baɗa mata cewa ni ma ban san inda kika je ba. Kin fito ko tashi a bacci ban yi ba. Siririyar dariya Inna Asabe ta saki ta ƙara da cewa, "Ki ƙyale yayi Ladidi da fitina ta, kin ji Jamila, wallahi gurin Malam Gwanin ne layin jama'a yayi yawa. Ko yanzu in banda na roƙi alfarman na baro mara lafiya a gida, da babu yadda za a yi wasu mutane huɗu da suke gabana su yi min alfarma an fara shiga gurin malam kafin su su shiga. Yanzu dai mu je ki gani." Hannun Jamila ta ja suka shige can cikin uwar ɗakinta. A gefen gado suka zauna. A hankali ta sauke jakar da take rataye a kafaɗarta ta zuge zip ɗin. Ta fara ciro ƙulle-ƙullen magunguna har kala huɗu. Wani garin magani kore fatau, ɗan kaɗan a ƙulle a leda ta ɗauko ta miƙa Jamilar. Kin ga wannan? Yanzun nan ki tashi ki shiga ban ɗaki ki haɗa ruwan da kika san zai ishe ki wanka. Sai ki juye garin maganin a ciki, ki wanka da shi. Kuma ki tabbatar duk wani lungu da saƙo na jikinki ya samu ruwan maganin. Wanka kuma Inna Asabe? Jamila ta yi magana da yanayin fuska ba yabo ba fallasa. Kallon sama da ƙasa Inna Asabe ta yi mata. Sai a lokacin ta lura da tsantsareriyar kwalliyar da ke fuskar Jamilar. Ta yi shigar leshi mai bala'in kyau da tsada. Ɗaya daga cikin ɗinkakkun kayan lefen da tun ana saura kwanaki 4 biki, ‘yan uwan baban Imran suka kai gidan iyayenta. Dan kwalin kanta kuwa duk da leshi ne, haka aka naɗa shi cikin salo, ya yi kyau sosai, ya ba da wani irin samfur kamar gwaggwaro. Da nauyi ajiyar zuciya ta ja ta sauke, a tausashe Inna Asabe ta amsa wa Jamila. Kwarai kuwa wanka zaki Jamila, kuma yanzun nan. Ta yi shiru na wasu ‘yan daƙiƙu sai kuma ta sake cewa, duk da yau Lahadi ne, Malam ya yi duba cikin ƙwaryarsa ya ga mijinki kwance kusa da matarsa. Ba su ma da niyyar dawowa yau. Kuma hankalinsa kwance yake lif. Ya ma manta shaf da wata amarya da aka kawo masa gidansa. In taƙaice miki zance, a yanzu haka dai malam ya yi masa kiranyen gaggawa. Duk abin da yake yi a yau ba sai gobe ba zai dawo garin nan komai dare. Shi yasa malam ya ce kafin aiwatar da kowane magani ki fara yin wanka da wannan. Ta nuna mata ƙullin garin maganin nan na farko. Ɗaya ƙullin ta sake ɗaukowa mai kama da dunƙulallen kashin awaki da wani gashi-gashi. Shi kuma wannan Yanzu zan shiga maƙwabta in samo garwashi. Malam ya ce a turara ɓangaren ki baki ɗaya. Shi kuma wannan, ta nuna ɗaya ƙullin garin maganin mai ruwan ƙasa, sannan ta ci gaba da bayani. Malam ya ce ki dafa shi da ruwa kofi 2. Idan ruwan ya ƙone ya dawo kamar kofi 1, sai ki haɗa cikin abinci ko abin sha ki ba mijinki ya ci ko ya sha. Amma a yau ɗin nan ake so ki gudanar da komai. Shi kuma wannan, ta nuna ɗaya ƙullin da ya fi kowanne ƙanƙanta a cikinsu. A bakin ki zaki sa ta ƙasan harshen ki ya minti 30 cif, sannan ki cire ki adana shi a guri mai muhimmanci, gurin da kika san idanun mijinki ba zai taɓa gani ba. Kai inna, wannan hidimar magungunan da wahala yake. Anya zan iya? Da ɓacin rai a murya Inna Asabe ta rufe ta da faɗa da zagi, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Sai da ta wanke ta tas, sannan ta figi jaka da mayafinta ta nufi ƙofar fita tana cewa, don ubanki ga magungunan nan na bar miki, idan kin ga dama ki yi, idan baki ga dama ba kar Allah ya sa ki yi. Daɗin abin dai ba ni ce zan zauna ina kwasar baƙin ciki da takaicin kishiya ba, sakarya kawai, wacce bata san inda yake mata ciwo ba. Ko kafin Jamila ta miƙe da nufin zuwa ta bata haƙuri, har inna ta fice daga ɓangaren gabaki ɗaya.
Masu sauraro, ku yi haƙuri mu da sa'aya ana, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare.